Assalamu alaikum masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa ko kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su, daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmuwar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma yau muna ranar Litinin 18 ga watan Jumada Thani shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 1 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko ina dacewa ƙara yawan kasafin 2024 da majalisa ta yi? Wannan shine batun da za mu duba, ko ina dacewar ƙara yawan kasafin 2024 da majalisa ta yi. Batun kenan, za mu kuma karanto matashin shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. Tumadalla, matashin shirin na cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da tiriliyan 28.7 a matsayin kasafin 2024 bayan nazarin rahoton kwamitin ta da ya shafi harkokin kuɗi. A ranar Asabar ne Majalisar Dattawan ta amince da kashe tiriliyan, wato jimillar tiriliyan 28.7 bayan da ta ƙara kasafin da naira tiriliyan 1.2 akan tiriliyan 27.5 da shugaban ƙasa ya gabatar wa majalisar a makon da ya gabata. Kazalika majalisar ta gabatar da, wato ta ɗaga farashin canjin dala daga 750 zuwa naira 800 da haƙo gangan ɗanyen mai miliyan 1.708 a kullum akan farashin dala Amurka, wato kan farashin dala Amurka 77.9 akan kowane ganga. Majalisar ta kuma hasashen ƙaruwar kashi, wato majalisar ta kuma hasashen ƙaruwar kashi 3.8 cikin ɗari na kayayyakin da ake samarwa a cikin gida daga abin da ɓangaren zartaswa ya gabatar wa majalisar. Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Abubakar Abubakar, ya bayyana cewa sun ƙara kasafin na naira tiriliyan 1.2 ne saboda hauhawar farashin kayayyaki da kuma alƙawarin da kamfanonin mallakan gwamnati na ƙara kuɗaɗen shigansu zuwa naira biliyan 700. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a wajen gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin a taron haɗin gwiwar da majalisar suka yi a wannan Asabar, inda ya ce akwai hauhawar farashin kaya da kuma canjin dala, sannan ɓangaren zartaswa yana magana canjin dala akan 750, amma bayan mun yi nazari sai muka ga hakan ba mai yiwuwa ba ne, da haka muka ƙara kuɗin zuwa 800, kuma mun yi taro tare da kamfanoni mallakin gwamnati kuma sun amince su ƙara musu kuɗaɗen shiga yadda za su iya samun waccan kuɗi da aka ƙara tiriliyan 1.2. A cewar Honorable Abubakar, wannan shine karo na farko manyan ayyuka suka fi na yau da kullum samun kuɗaɗe a kasafin kuɗin Najeriya. A cewar sa mun kuma ware wa ɓangaren ilimi naira miliyan wato 850,000. A cewar sa na yi imani waɗannan kasafin 'yan Najeriya za su ga tasirinsa mai yawa. To ne ita ce matashiyar shirin, batun kuma ko ina dacewar ƙara yawan kasafin 2024 da majalisa ta yi. Wannan shine batun da za mu duba. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙara tiriliyan 1.2 a kasafin kuɗin shekara 2024 da shugaban ƙasa gabatarwa majalisar na tiriliyan 27, inda a yanzu kasafin ya koma tiriliyan 28 maimakon tiriliyan 20 da wato bakwai da shugaban ƙasa ya gabatar. Masu saurare suna damar da su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu akan wannan batu, musamman hanyoyin da za a bi a ga tasirin kasafin a wannan sabuwar shekara. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, kana magana da Bala Muhammad daga Zuba Fruit Market.
To madalla Malam Bala, muna jin ka.
Masha Allah. Wannan kari da majalisa ta yi, ina ganin ba wani abu ba ne, kuma wani abu ne. A ƙarin 1.2 trillion a bisa budget ɗin. Idan ka duba a ta Najeriya a matsayinta na uwa maba da mama a Afirka, kuma da ake mata kirari wanda yake a kusan GDP ɗinta an kuda abin da ɗin gross domestic abin da nata ya fi kusan na kowa ma a Afirka.
Yadda ake hasashe. To, ya kamata a ce ma wannan budget ɗin ya fi haka. In a kamar yadda muka sani, kamar Egypt, kamar South Africa da wa'ansu ƙasashe da suke nan Afirka. Kamar South Africa da Egypt suka yi budget more than 30 trillion 30, kusan triliyan 50 ma. To amma abin da za ka yi la'akari da shi, ana gani a ƙasa, ka kamar Egypt, kamar South Africa suna gani a ƙasa. Wanda wa'ansu a issues da suka zo na global economic.
Malam Bala Muhammad, layinka ya yanke, muna fatan ka samu dama za ka sake lalubar mu ko za ka same mu don mu ji gudunmawarka. Hello, da muke magana? Hello? Ina ganin mu rasa wannan kira, da fatan mai kira za a sake lalubar mu ko za a same mu. Hello? Hello, da muke magana? To mu rasa wannan kiran, da fatan mai kira shi ma zai sake wato lalubar mu ko za a same mu don mu ji wato gudunmawa. Hello? Hello? To ina ganin akwai tangarɗar hanyar sadarwa kenan ga alama. Batun ko ina dacewa ƙara yawan kasafin 2024 da majalisa ta yi. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da kashe tiriliyan 28.7 a matsayin kasafin 2024, akasin tiriliyan 27.5 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatarwa majalisar. Kuma shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Abubakar Abubakar, ya ce wannan kasafin ana fatan 'yan Najeriya su ga tasirin shi a ƙasa, musamman ma ganin kuɗaɗen da aka ware wa fannin ilimi. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Hadi Kabir na Mutanen su kuna da wani Harisu mai kawo wuta da ke da muke.
To madalla Harisu, muna jin ka.
Masha Allah, da na ji bayanan da aka ɗauko yanzu a kan ƙarin kasafin kuɗi da majalisar ƙasa ta yi. To, mu dai za mu iya cewa ƙari ko rage a wurin talakan Najeriya, domin Allah wannan abu kusan za mu iya cewa talaka da amfana su yake ba. Amfani ne yake yi a wurin su ya su ya su. Sai dai ne abin da ya sa muke masa wannan zato a nan shi ne saboda an yi tun daga majalisa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har zuwa ta tara, har yanzu ta 10 da za mu shiga. Domin Allah an yi kasafi ya fi a ƙirga, har yanzu talakan Najeriya bai ji daɗin da ake cewa zai ji ba ko ya gan shi a aikace. Kullum sai dai ƙara tsananin rayuwa a Najeriya talaka ke gani kullum. Shi ya sa mai har muka fidda zato duk lokacin da suka ce za su yi abu muka fidda zato, amma duk da haka ba su makara ba. Abin da muke masa fata a nan shi ne domin Allah ta sa ido su duba su ji tsoron Allah, tabbatar da amana ce suke tsaro wannan dukiyar ta al'ummar ƙasar nan. Bai kamata a ce ba kawai da an ce kaga suna tada jijiyar wuya yawanci abin da ya shafe su, amma abin da zai shafi talaka sai ka ga abin kawai an yi shi tamkar kujerar majalisar mai shayi ya sha kashi ya wuce.
Malam Harisu, kana tare da mu?
Ina tare da kai, Kabir.
Da yake majalisa ta ce a wannan karan ana fatan 'yan Najeriya za su gani a ƙasa, musamman fannin da ya shafi ilimi. Me fatan ka a wannan kasafin da aka gabatar?
To, fata na a nan shi ne, Kabir Nuhu, Ubangiji ya Allah sa duk da muna masa nan zato, to ya kamata duk ɗan Najeriya ya dawo da masa zato na fatan alkhairi. Muna fatan sa ganin haka saboda shi ita rayuwa duk wanda yake maka zai gyara, to sai mashi wannan fatan gyaran, a daina mashi mummunan zaton. Amma abubuwan da suke nesa har ɗan Najeriya suke masa wannan zaton, abin Allah sa su gyara mu gani a aikace wuraren ilimi, ɓangaren ilimi, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren aikace-aikace, ɓangaren asibitoci, shi ne wanda talaka zai gani. In ka duba yanzu abin da ya shafi abu faɗe wanda shi kaɗai ne dama talakan Najeriya da na ƙauye da na birni wanda yake amfana a ƙasar nan, wanda musamman tallafin man fetur, ba zan manta ba nan dukkan wani manya da kuke gayyatowa irin masana akan tattalin arziki, wani lokacin ana program da su, za ka ji suna bayanai akan wasu manya ne a ƙasa suke cinye wannan kuɗin tallafin da ake na fetur. Amma ne sai ka ga a ce gara a cire ya cire, amma da aka cire ta ga abin da haifar sai farashi hawa farashi da tsadar kayan masarufi a ƙasar nan kallon kallon mallake fiye da duk shi aka dawo duk mulkin demokaradiyya ba a taɓa gani ba. To ya kamata su sa ido a kan wa'annan.
Aikace-aikacen na amana da muka tura su talakoki don su sa ido don talakan Najeriya ya san ana yi da shi, ba ya ji ana yi ba.
To madalla.
Su kenan da fatan ta lafiya daga Harisu mai kayan wuta da ke dole mutum sabin nan.
To madalla Harisu mai kayan wuta, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello? Wa alaikum salam. Barka da kasancewa tare da mu. Wa alaikum salam. Kana tare da mu, muna jin ka ba? To madalla, muna jin ka. To ina ganin kana damar da za ka sake lalaban mu, kada a cinye maka kati. Muna jin ka amma kai baka jin mu. Ga alama akwai tangarɗar hanyar sadarwa kenan. Shirin Najeriya a yau ke zuwa muku, muna duba ko ina dacewar ƙara yawan kasafin 2024 da majalisa ta yi. Wannan shine batun da muke duba. Majalisa ta aminta da kashe triliyan 28.7 a matsayin kasafin sabuwar shekarar 2024 da muke ciki, bayan da kwamitin majalisar kan kasafin kuɗi ya nazari akan kasafi na tiriliyan 27 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatarwa majalisar a kwanakin da suka gabata. A gazalika majalisar ta ce tana fatan a wannan karan 'yan Najeriya za su ga tasirin kasafin, musamman ta fannin ilimi da kuma sauran ɓangarorin raya ƙasa. Batun da muke duba, za mu ɗauki kira biyu zuwa uku sai mu shakata, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masha wala lafa mu za su kasance tare da mu a cikin shirin. Hello, da muke magana? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq Nuhu Sabon Wasu, ina maka fatan alheri da fatan kawo cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To masha Allah, mun ji maudu'in da an ka kawo. Mai magana Abdulrahman Sharif Bakon da Abu Kadir Bati, ina kiran ka daga nan Abuwa Lokacin kai tsaye babban birnin tarayya na Abuja.
To madalla, muna jin ka.
To alhamdulillah, kasafin kuɗi wanda majalisa ta sama ta kasance ko ta samu hannu shi ake magana a kai.
Eh.
Hello, muna tare?
Muna jin ka.
To alhamdulillah, duk da ke da kuɗin ya tsirashin gaskiya ba cika jin magana kamar dai.
To ina ganin zai kyau ka bari in ka ji me muke cewa sai ka kira ka ba da gudunmawa ka, saboda yanzu mana gudunmawa da zaka bayar za ta dace da batun da muke duba. Muna duba a dacewa ko rashin dacewar ƙara yawan kasafin 2024 da majalisa ta yi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar wa majalisar Najeriya kasafin tiriliyan 27.5, amma daga bisani bayan rahoto na kwamitocin majalisar ya yi nazari ya yi bincike, sai ya gano akwai buƙatar ƙara tiriliyan 1.2 a cikin kasafin, wanda hakan ya mai da kasafin zuwa tiriliyan 28.5. Batun da muke duba kenan, za mu ɗauki kira biyu zuwa uku kamar yadda muka ambata kafin mu shakata. Hello, da muke magana? Hello? Wa alaikum salam.
Ina magana da Yunusa Abdullahi Ibrahim daga nan Faji Kuje, ƙaramar hukumar Kuje.
To madalla, muna jin ka.
Na'am, lalle na ji maudu'in da ake gabatarwa. Babu shakka wannan ƙarin abin farin ciki ne saboda hali da ake ciki a ƙasa. Sai dai fatan mu, ina so in tunatar da gwamnati da sauran makaraban gwamnati, akwai wani abu da in ba a gyara shi ba a ganin mu gaskiya akwai saura. In wani shiri da za a yi, in dai ba za a na bibiyarsa ba, a ga ɗorewarsa da rashin ɗorewarsa, zuwa suke zagon ƙasa a kan shi, to lallai in ba a ji shi ba, Najeriya har yanzu muna ganin abubuwa suna mana wani irin tafiyar da ba ma fatan a ɗore a haka. Da fatan Allah Ubangiji zai sa wanda hukunta abin yake hannun su za su mai da hankali. Na gode, a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello? Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum malam. Barka da rana.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Yawa, a sunana Muhammad Sani Sale, kai tsaye yau ina kira daga Turmi.
To madalla, daga Durmi, muna jin ka.
A madalla, mun ji maudu'i da aka ɗauko Malam Sadiq na Najeriya a yau. A tsari da majalisa ta yi Malam Sadiq na tiriliyan 1 da ɗan wani ɗoriya. A za mu ce ya daidai kamar yadda mai kiran mu na farko a Bala Muhammad ya faɗa. Najeriya ko tiriliyan 50 ne a kai kasafin su idan kai la'akari da matsaloli da muke fama da su a ƙasar. Amma daga matsalolin tsaro, matsalolin rashin wutar lantarki da sauransu, to ko da tiriliyan 50 ne a kai kasafin za mu ce ba laifi. Fatan mu shine Allah ya sa aiwatar da wa'annan kuɗi yadda aka tsara za a aiwatar da su. A cikin wannan kasafin Malam Sadiq akwai wani abin da ya ja hankali. Abin da ya ja hankali na, wato na riski wani zama da aka yi tsakanin ita kwamitin kula da kasafin kuɗi na majalisa na Kwamitin kula da ma'aikatar da jari da masana'antu, wato Trade and Industry ko?
Eh.
To a wannan zaman da aka yi tsakanin shi wannan kwamitin na kula da wannan ma'aikatar na Senate a ƙarƙashin jagorancin wani Sanata Wadada da shi Sanata Musa Sani da Sanata su Adamu Aliero, na ga inda suka zauna da ita wannan ministar da kanta ta je kare kasafin ma'aikatar ta. Sun mata tambayoyi masu muhimmanci kuma sun ankarar da ita irin abubuwa da ya kamata wannan ma'aikatar ta zuba jari da masana'antu ta mai da hankali a kai. To idan sauran kwamitoci na majalisa suna yi wa ma'aikatu irin wa'annan tambayoyin da kuma wato bayan sun mata tambayoyi ta ba su amsa, kuma sun gaya mata bayan kasafin kuɗi wannan kwamitin zai ci gaba da bibiya da sa ido a wannan ma'aikatar da fatan irin kuɗin da aka suka lamunce aka ba su yi amfani da shi, yi amfani da kuɗaɗen don inganta tattalin arzikin ƙasa da kuma inganta wannan ma'aikatar da kuma ma'aikatar abin da ke ƙarƙashinta. Wannan shi ne fatan da muke. Sauran kwamitoci daga majalisar wakilai da majalisar dattijai, wa'annan ma'aikatu na ministocin dama shi ne aiki sa musu idanu a shi ya sa ma kowane ma'aikata take da wato kwamiti wanda yake kula da ita. Kuma minista da kanta ko jami'an wannan ma'aikatar sukan je har gaban majalisa su kare kasafin kuɗi, da kuma majalisa suna da dama wanda za su dinga bibiyar su bayan an ba su kuɗi. Wannan shi ne fatan mu. Kuma wani abin da ƙara jan hankalin Malam Sadiq a wannan shekaran, kamar yadda ka faɗa a matashiyarka, wato ɓangaren ilimi da ɓangaren kiwon lafiya, wannan ɓangarorin da guda guda biyu da suke da muhimmanci ga talaka. Tabbas mun ga an ware musu kuɗaɗe masu tsoka a wannan shekarar. Fatan mu shine shugaban ƙasa da majalisa tabbatar da wa'annan ma'aikatu na ministry da aka ba su wa'annan kuɗaɗen sun yi aiki da su akan abin da ya kamata domin a cika alƙawarin da shugaban ƙasa ya ɗauka wa ɗan Najeriya, wato na sabunta alƙawar a sabunta a tsammani a ƙasa domin mu samu Najeriya a ta ci gaba. Ina maka fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya.
Tumarilla Muhammad Sani Sale daga Durumi, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu sai mu shakata. Hello, da muke magana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Na'am, kuna tare da Nasiru Usman Rawaya, yan Rawaya kafin da cikin jihar Zamfara.
To madalla MD daga garin Gusau na jihar Zamfara, muna jin ka.
Allah saka muku da alheri a wannan maudu'i da kuka kawo.
To madalla.
Muhimmanci a shugaban ƙasa ya sa hannu da ainihin budget na tiriliyan 27, su 'yan majalisa sun kawo a nasu sun ƙara tiriliyan 1 yanzu. To a ni gaskiya idan za a tambaye ni alfanu kuɗi rashin alfanu su, abin da zan ce shi ne idan har wannan ƙarin da suka sa zai shafi mu ne mu talakawa a ɓangare mai kyau, musamman ɓangaren shi ne ilimi, lafiya, abin da ya shafi walwala al'umma. Amma idan kuma in haka ɗin ne to idan yana amince ya yi tashi. Musamman ɓangaren ilimi. Ko misali wannan abin da ake cewa da aka samu hannu cewa loan for education wanda za a ba ku bashi makaranta gaba da idan har ire-iren wannan wurin ne za a sa kuɗi ba matsala ba ne ko tiriliyan goma ne ku ƙaro. Amma in ya zama cewa akwai wani personal interest, ma'ana wani ra'ayi na ku na siyasa ko don ko za a yi wata walwala ne ko ya kamata a ce an nuna kafin dare a kai kenan, ba wai kawai a ce an ƙara tiriliyan 1 ba wai ba ta isa. Gaskiya Najeriya muna cikin rauni tattalin arzikin ƙasa duba da cewa mun yi dogon kai muna ganin cewa akwai miliyoyin resources ƙarƙashin ƙasa, musamman yanzu nan jiha ta Zamfara. Afirka babu jiha da take da ainihin arziki irin na ƙarƙashin ƙasa kamar jihar Zamfara. To amma me yasa ba ta an kaɗo musu balle har mu wadata ko za mu ce baki ne suke kwana a kan dami. To gaskiya ne idan dai har za su yi ra'ayin kansu ko da wata siyasa don biyan buƙatun su, gaskiya na ɗauki cewa a illa ne mu gare mu. Idan kuma har hanya ce da mu za mu ƙaru tsakanin da Allah ba cuwa-cuwa ba wani abu. Fatan Allah Ubangiji ya sa wannan abun.
Amin summa amin.
Allah ya sa ya zama alheri gare mu.
Amin summa. Tuma da MD Rawaya, duk da yake muryarka ta yi ƙasa, daga garin Gusau na jihar Zamfara, arewa maso yammacin Najeriya. Muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka da kasancewa tare da mu. Kuma kamar yadda muke ambatawa kowane lokaci, an jima kaɗan idan Allah ya kai mu za a saurari wannan shirin a gidan rediyon Vision FM da ke birnin Gusau na jihar Zamfara da sauran jihohin arewa maso yammacin Najeriya da kuma arewa maso gabas, wato jihar Gombe da Vision ke gabatar da shirye-shiryensa. MD Rawaya daga kusa, muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu. Haka zalika a ko'ina a faɗin duniya ma za a iya kama shirye-shiryenmu da muke gabatarwa kai tsaye ta www.visionfmradio.ng. Wannan shine shafin da za a kasance tare da mu. Za mu ɗauki kira na ƙarshe.
Mu shakata, idan mun dawo za mu dora da kan da muka tsaya. Ya da muke magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haji Sadiq, barka da wannan lokaci.
Barka da kasancewa tare da mu.
Suna na Sahabi Ibrahim Autan Zamfara daga nan Gurmaki.
To madalla Sahabi, muna jin ka.
Alhamdulillah Haji Sadiq, guda dacewar karin tiriliyan 1 da majalisa ta yi a bajet na shekara ta 2024 muka shiga. To, ba za mu ce bai dace ba, amma ya kamata a ce ita majalisa ta fito fili ta gaya ma 'yan Najeriya ga dalilin da yasa suka yi wannan karin kuɗi.
Amma sun yi bayani ai, Malam Sahabi.
Na?
Ai majalisa ta yi bayani akan cewa a hasashe. Kana ji mu ko, Malam Sahabi?
Eh.
Majalisa ta yi bayanin cewa farashin da aka aza gangan mai da kuma farashin da aka aza dala a hukumance shi ne ya yi kaɗan, majalisar ta ƙara kuɗi akan shi, wanda ya kawo adadin zuwa ga wannan kuɗi da suka ƙara.
Ya dace, amma abin da muke so da gwamnatin ƙasarmu Najeriya, Hajji Sadiq. 'Yan Najeriya waɗanda suke sauraron wannan station naku, abin da ya kamata kowa ya sani, idan aka ce budget ba wai kuɗi ba ne wannan da yake aje, hasashe ne ake yi. Kuma abin da muke son mu ba gwamnatin ƙasar mu shawara shine dole duk wani hasashe da gwamnati take yi na cewa ga kuɗin da take son ta kashe, dole sai ta mai da hankali wajen faɗaɗa hanyoyin da za ta samu waɗannan kuɗin domin wannan burin nata da take yi ya cika. Amma matuƙar za a riƙa hasashen cewa zan kashe kuɗi kaza kuma ba a samu kuɗin ba, wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To dole ne gwamnatin ƙasar mu, tun da Allah ya albarkaci ƙasar mu Najeriya da arziki, to akwai buƙatar gwamnatin ƙasar mu ta mai da hankali wajen bunƙasa hanyoyi na samun kuɗi na ganin wannan buri da take yi ya cika. Amma idan ba haka ba, wannan abu ne wanda dai mun shafi ana yi. Ai a gwamnatocin baya akwai gwamnatin da ta gabata ta marigayi Umaru Musa Yar'adua, Allah ya kanshi, lokacin a tiriliyan 3 ne ake yin budget, kuma duk lokacin da aka yi wannan budget din za a ga ya amfana a ƙasa ko ina an shaida. Kai ko da wata in ya kare aka yi salary, za a ga ko ga ma'aikata kowa ya shaida an yi. Amma wannan lokacin suka ga an yi budget na tiriliyan 20 sama da haka, sai a ga lokaci ya kama na wata ya kare, wani ma ma'aikata ma ga sunan suna kuka, wata ya kare har wani ya zo ba a biya su ba. To kaga dole wannan duk ƙalubale ne wanda ya kamata a ce dole sai gwamnatin mu ta tsaya tsayin daka dangane da abubuwan da suke gabanta na ganin ta gano waɗannan girman matsalolin domin ta magance su da iya tsayuwa da kanta. Duba da irin ciye-ciyen bashin da gwamnatin ƙasar mu take yi lokaci zuwa lokaci, ya ta ga duk wannan wata illa ce wadda ƙasar mu take fuskanta. Kuma ƙasar mu ba wai ta rasa arziki ba ne da za ta iya tsayuwa da kanta. Dole mu yi a mai da hankali. Kuma mu abin da muke son mu yi tambaya zuwa ga majalisa, mun ji an ce ai kasafi a jihohi 20 da 36 na Najeriya, amma jihar mu ta Zamfara wadda take fama da matsaloli mun ji an cire ta. Muna so a ba mu ba'asi akan wannan cire da an kai mata, ina dalili? Ko an fitar da jihar Zamfara daga Najeriya ne, ba mu sani ba. Na gode ya da fatan za a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka Sahabi Ibrahim Auta, amma dai ban san ko wani batu na kasafi daban kake ba. Ba ka ba gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare ta gabatar da kasafin kuɗi na sama da biliyan 400 don gudanar da ayyukan raya ƙasa a sabuwar shekarar 2024 a jihar Zamfara. Sai dai ban san ko kila wani batu ne na daban kake kawo yanzu haka ba. Masu kallonmu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko ina dacewa ƙara yawan kasafin 2024 da majalisa ta yi. Wannan shine batun da muke dubawa. Za mu kuma shakata, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya don ci gaba da baiwa masu saurare damar su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu, musamman ma hanyoyin da za a ga tasirin wannan kasafi na tiriliyan 28 da majalisa ta gama aiki a kan shi. Da fatan za a dakace mu. To madalla, gaishe da Dr. Mamman Shata Katsinawa kashi ta kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. A kuma a cikin shirin Najeriya a Yau da muke duba ko ina dacewar ƙara yawan kasafin 2024 da majalisa ta yi. Wannan shine batun da muke duba. Masu sauraron mu suna da damar da za su ci gaba da kira da bayyana ra'ayoyinsu ta 080 911 27352 akan wannan batu da muke duba. Majalisar Dattawan Najeriya ta aminta da ƙara kasafin kuɗi na 2024 da tiriliyan 1.2 maimakon tiriliyan 27.5 da shugaban ƙasa gabatarwa majalisar. Haka zalika majalisar ta ce tana fatan a wannan karan 'yan ƙasa suka tasirin kasafin, musamman ma a fannin da ya shafi ilimi da sauran ɓangarorin raya ƙasa da cigaban al'umma. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sadiq na tare Muhammad Khamis Aruna kuwa Gadara.
To madalla, muna jin ka.
Wani Sadiq, dan sun kara miliyan 1 da wani abu akan bajetin Najeriya ba wani abu ba ne ga talaka. Abin da nake gudu shine wurin samar da kuɗi. Amma Najeriya tana iya samar da kashi 85% na wannan bajet da aka yi, akwai wahala. Za mu tafi World Bank ko African Bank ko wani ɓangare mu je mu karɓo bashi mu cike wannan kuɗi. Yayin da za a biya irin tasirin da muka samu a cikin basukan da suke mai yawa, World Bank za ta tilasta ma ƙasa in dai bashi ta ma yawa, dole sai ta cire wani abu da talakawa suke jin daɗi suke ɗan benefiting a kai, ko wanda ƙasa tana zaman lafiyanta za a zo a ce sai ka yi wani abu kaza sannan a iya yafe maka wannan bashi ko a biya wannan bashi. Cire tallafin mai yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana cikin bashi ya mana yawa da tilasta mu dole sai an cire tallafin mai, kuma talaka ne suke shan wannan azabar. Duk wani kare-kare da za su yi, idan majalisu su suke wakiltar talakawa, gwamnati sun suke wakiltar ƙasa gabaki ɗaya, kuma ba sa duba irin wayannan wahalhalu da talaka yake shiga in bashi yayi yawa. Su sun riga sun tara kuɗi, suna kyakkyawan zato, wasu sun tara kuɗi ta hanyar halal, wasu kuma sun tara ta inda suke zarge-zarge junansu. Zarar an ce tallafin mai, wallahi ba wani mai kuɗi da nake tunani yake shan wannan wahala, talaka ne ke sha. Ringa duba mana irin wayannan abubuwa, ba yawan wannan bajet ɗin muke tunani ba, a'a, ta iya samar da wannan ba tare da an tilasta ma talaka ya shiga wani hukuma ba. In dai haka ne za a yi, ko ya kai biliyan 50 ne ko wani abu, ba wani laifi ba. Amma in Najeriya ba ta iya samar da wannan kuɗi ba, za mu zo mu ciwo bashi a wani bank ko wani abu a zuwa tilasta ma talaka ya sha uku ba a Najeriya ba da sauransu, gaskiya ba ta da amfani. Abin da nake so su duba mana kenan. In Najeriya tana iya samar da wannan kashi 80% ko 85%, walillahi alhamdu, za mu iya biyan wannan bashin ta sauƙi wanda talaka ba zai sha wahala ba. Yana da kyau, amma in dai har za a zo a tilasta mana a zo a cire mana tallafin wutan lantarki, an cire na mai, a zo a cire ga karatun da ma suke cewa za a yi, za a gani a waje ɓangaren ilimi wa kaza kaza, yan ma sun riga sun ƙara kuɗi, makarantu sun yi tsada, ta ina za talaka zai ga amfani irin wani abubuwan da Allah sai ya kuɗi su ringa duba mana irin wannan wanda zai sha wahala ba. Abin da muke fata kenan.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello? To mun rasa wannan kiran. Hello, da muke magana? Hello? To kiran ka fa mun rasa shi mai kira, da fatan an samu dama za a sake lalaba mu ko za a sami mu da. Hello, da muke magana?
Hello?
Hello, da muke magana?
Hello?
Kana tare da mu?
Hello?
To ina ganin kai ma za ka sake lalaba mu ko za ka sami mu, kuma da fatan za a riƙa rage sautin rediyo ko a gurgusa daga inda rediyon yake saboda gudun kada sautin ya caɓe, wato sautin ba zai zama ya fita da kyau kenan ba. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Hafiz, dan mutanen sabon wasu, barka da rana.
Barka da kasancewa tare da mu.
Na'am. Tare kake da Musa na ɗaliban hanyi.
To madalla Malam Musa, muna jin ka.
Kasuwar dabbobi tana gara nan birnin tarayya Abuja.
Madalla.
To Alhaji Sadi, gaskiya wannan al'amari na ƙarin kuɗi da 'yan majalisu suka yi. Ta wani ɓangaren ya dace. Ta wani ɓangaren kuma gaskiya ya ma goyon bayan hakan. Sai idan ka lura sau tari an daɗe ana kasafin kuɗi, 'yan Najeriya sai dai su je kasafin nan a takarda. Wato ba sa ganin shi a aikace. Idan a ce ƙarin nan da aka yi ƙari ne da zai shafi 'yan Najeriya, su ji a jikin su tabbatar da abin lallai ya yi tasiri, to mu muna maraba da haka. Amma sau tari za ka ga an yi ƙarin kasafin kuɗi domin wasu buƙatu ne nasu na gashin kansu, wanda na abin da aka saba yi kenan kasafin kuɗin nan manyan nan suke amfana da shi. Ƙasar ya ana sanin inda kasafin kuɗi ke tafiya. Sai aka samu tuba demokradiyyar nan ya haifar da
Musa, layin ka yana katsewa. To Malam Musa, fa za ka mana afuwa, layin ka yana katsewa, ba ma ji magana ka gaba ɗaya. Da fatan za ka mana afuwa ka samu dada wato dama a lokacin da sautin ya wato hanyar sadarwa ya zama daidai, za ka yi mu ko za ka sami. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Musa. Ya lura miki magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana tare da mu?
Yau ina tare, na gajiya.
To alhamdulillah, mu gode ma Allah.
Ina muku fatan alkhairi.
To madalla, muna jin ka.
Yau kana magana da Shamsu Sha'ibu Utako.
To madalla, muna jin ka, Shamsu.
Dangane da wannan magana da suke na maganar ƙarin kuɗi a kasafin da aka yi na 2024. Mu a ganin mu 'yan ƙasa, wannan kasafin kuɗin da aka yi ba a taɓa samun irinsa a Najeriya ba. Kuma dukkanin muhimman ayyuka da mai girman shugaban ƙasa ya ce zai yi akan kowane ake yi, an ƙara jadawalin kuɗi a kansa. Hatta mun ji ita hukumar tsaro ita ma daga baya kafin wannan maganar ta ce tana buƙatar tiriliyan 1 da kusan dubu 5 a ƙara mata. Kuma yanzu gashi abin mamaki, ita ma majalisar ta kullo da nata ƙudurin, ta ce tana buƙatar kuɗi, amma ta zo da ƙudurin harkar kasuwanci na gangan mai. Mu abu a nufin mu kamata a ce gwamnati dukkanin wannan nazar da ake zai harshashe ne, ya kamata a ce gwamnati ta daina zuba a abu ɗaya ido akan hanyoyin shigowar kuɗi. Akwai abubuwa wanda ita kanta gwamnati ta sani wanda idan ta saka hannayenta a cikin ƙanƙanin lokaci za a samu kuɗi domin a cikin giɓin da aka yi na kasafin wannan ƙasa. Ko mu ɗan ƙasa muna ganin wannan bajetin da shugaban ƙasa ta na wannan kasafin kuɗaɗe har tiriliyan 20 da wani abu, kamar wanda ma aka yi a baya, har yanzu 'yan Najeriya ba su more shi ba, ba su more wannan tattalin arzikin ƙasar ba wanda tun Muhammadu Buhari da ya zo ya ƙara ya ƙara, duk shekara sai an ƙara, 'yan ƙasa suna cewa ba su gani a ƙasa ba. Da wannan ya zo ya ninka nashi, kuma yanzu ana cewa a ƙara. Ya kamata a ce sanatoci da 'yan majalisa da suke buƙatar waɗannan abubuwan su dinga saisaita abubuwansu akan muradan talaka, ba cushe na wasu ayyuka ba, domin kamar yadda talaka suke musu zargi na azurta kansu da kansu. Duba da abin da muka gani a baya, an sha yin ba da iri-iri, amma karanta ina kuɗaɗen suke.
To madalla, Malam Shamsu.
Duba wannan bayani na 'yan majalisu da kyau da kyau. Ina fata ba ma ta tsara wannan nazari, domin menene zai kawo wani matsi ga tattalin arzikin ƙasa, ƙarshe a ce wannan ƙarin da zai a jikin ɗan Najeriya za a matse shi domin cike wannan gibi. Ya kamata a ce gwamnati tara masana a biyo wasu hanyoyi sababbi da za a kullum da za a dinga cire irin wannan gibi na kasafin kuɗi har ma a dinga samun rara.
To madalla, Malam Shamsu.
Lafiya, yana muku fatan alheri.
To madalla, Malam Shamsu, muna godiya da gudunmuwar ka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira na ƙarshe saboda yanayi na lokaci. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sabon kuce, barka da ƙoƙari.
Barka da kasancewa tare da mu.
Yawa, ana tafiya Iliyasu Angon ɗan biya akwai lokacin zan nan ba kun je mure tana sarkin da aka.
To madalla, da ka jihar Katsina, Ilyasu, muna jin ka. Hello, Malam Ilyasu, ka tare da mu? To layin ka ya yanke. Ilyasu na Irliya kiran da ka jihar Katsina, Najeriya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. An jima kaɗan idan Allah ya kai mu za a saurari wannan shiri a gidan rediyon Vision FM da ke birnin Katsina Dukku da sauran jihohi kamar yadda muka ambata a ɗazu nan. Ilyasu na Irliya daga jihar Katsina, layin ka ya yanke. In ka samu dama za ka iya lalaɓin mu ko a yanzu ko kuma shirye-shiryen mu da za su to an jima kaɗan da za mu buɗe layuka da masu saurare su kira su bayyana ra'ayoyinsu. Muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Barka da warhaka, barka da wannan lokaci.
Barka da kasancewa tare da mu.
Ya studio.
Muna jin ka. Hello, da muke magana?
Sunana Aliyu Yahaya Ma'azu, ɗaya daga cikin masu larura ta rashin gani wanda ake kira da visual impairment.
To Allah ya ba da lafiya, Allah sauƙi.
A kai tsaye na kira mai sharhi akan wannan kasafin kuɗi da aka sa.
To madalla.
Wanda aka yi ƙari daga kan naira triliyan 27 zuwa triliyan 28.7. Haka ne?
Eh.
To, da farko kamar yadda wani mai magana na baya ya faɗa, shi kasafin kuɗi wani abu ne wanda ake sa ran samuwar kuɗin, babu shi ba a ƙasa. Sannan kuma Najeriya nan tamu an dogara ne da wata hanya, kusan ita ce babbar hanya guda ɗaya ta samun kuɗi, man fetur. Sai mu ce kenan da aka sa tallafin kuɗi
Har a tashi koma tiriliyan 28 kenan. Tallafin man fetur da suka cire akwai wani maiko kenan, shi za aka auna ga bari a cire shi don a ƙara ƙirƙiro wata hanya da zai tallaka zai ƙara shan wuya. In ba haka ba ne, shi ƙara tallafin cire tallafin man fetur har yanzu ba mu gan shi a ƙasa ba.
Wannan kasafi na tiriliyan 28 da aka gabatar aka gama, kana tare da mu?
Kake cewa?
Kana tare da mu?
Ina tare da kai.
Me kake fatan gani a ƙarƙashin wannan kasafi da zai fara aiki a yau 1 ga watan Janairu? Me kake fatan gani na ci gaba? Kana tare da mu? To ina ganin za ka yi mana afuwa, ga alama ba ka ji me muke cewa, kuma yana da kyau ka saurari ɗan tsokacin da za mu yi akan ra'ayinka da kake faɗi. Muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu, muna kuma fatan Allah ya baka lafiya kamar yadda ka faɗi larurarka ta rashin gani. Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci ya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko yana dacewar ƙara yawan kasafin 2024 da majalisa ta yi. Wannan shi ne batun da muka duba. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske ga wanda suka kira suka ba da tasu gudunmawar da waɗanda suke ƙoƙarin su kasance tare da mu ba su iya kasancewa tare da mu ba. Yanzu a madadin hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.